ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwanmu masu daraja, da yardan Allah da kuma taufiƙinsa za mu fara karatu cikin littafin sarfu. Kenan za mu yi karatu ne a fannin sarfu cikin littafin Shadhal Arf fi fannin sarf. Wannan ɗaya ne daga cikin littattafan da malaman sarfu suka rubuta shi, kuma yana ɗaya daga cikin littattafan da ya zamana cewa sun yaɗu a duniya na ilimi. Kuma za mu ga yana da sauƙin samuwa saboda shaharansa, ta yadda zai zamana cewa duk wadda yake da buƙata in ya bincika zai iya samu a muhallin da ya dace. To wannan littafi ɗin bayan ya koro wasu muƙaddimat waɗanda suke ba mu da buƙatan sai mun karanta su masu tsawo haka, abin da ya shafi tarihin shi mai littafin da kuma magana akan shi ilimin sarfu da sauransu dai, magana mai tsawo haka da ba buƙatan sai mun tsawaita. Sai ya zo a shafinsa na 17 a irin wannan ɗaba'a ɗin da ke hannuna, sai ya fara magana akan muƙaddima. To a wannan muƙaddima ɗin da zai kawo muna da nuƙɗoɗi guda 6 zuwa 7. Bi ma'ana yanzu karatunmu zai kasance ne, nuƙat ɗinmu za su kasance ne guda 7. Wannan karatun da za mu yi magana ne akan abubuwa guda 7. Abu na farko shine a karatunmu na yau za mu san shi ilimin sarfu da muke ji ana sarfu sarfu sarfu, shin yana da wani suna ne da za a iya kiransa da shi ba sarfu ba? Wannan na farko kenan. Sai kuma na biyu za mu zo mu san shi menene ma ma'anan ilimin sarfin. Bi ma'ana shi sarfin, in malamin sarfu ya ce sarfu me yake nufi? Wannan shine abun da za mu karanta a nukɗa ta farko, a point na farko da za mu yi magana a kansa. Wadda wannan point ɗin yana da ɓangarori. Ɓangare na farko shine kamar yadda muka faɗa magana akan sunan sarfu, yana da wani suna ne. Na biyu kuma zai zo ya kasa mana sarfu gida biyu. Zai bayyana mana cewa sarfu yana da ɓangarori guda biyu, ɓangare na ilimi yana da kuma ɓangare na amali. Bi ma'ana muna da ɓangarori guda biyu, muna da ɓangare na practical kamar yadda turawa suke faɗa, muna da kuma ɓangare na theory, practical and theory. Muna da waɗannan ɓangarorin guda biyu a ilimin sarfu, ta yadda in ka dubi sarfu ta fiskacin tatbiki, in an kana so ka aikata shi a waje a fili, ka ɗabbaƙa shi, yana da abun da zai baka. In kuma maganan kake yi, magana kake akan shi kansa ilimin sarfu a ilimance me yake koyarwa, to shi ma wannan akwai abun da zai iya baka. Wannan zuwa nan zai zama mun kammala magana akan nukɗa ta farko. Sai kuma nukɗa ta biyu shine wadda zai zo ya yi mana magana akan shi menene, akan me ilimin sarfu yake tattaunawa, wadda shine a larabce za mu kira shi da mawdu'u ilmi sarf. Mawdu'u ilmi sarf, mawdu'in ilimin sarfu, shi menene mawdu'insa, akan me yake tattaunawa. In ka buɗe littafin sarfu me zaka samu a ciki? Wannan kenan. Sai kuma nukɗa ta uku shine zai zo ya mana magana akan cewa shi sarfin ma wane ne ya ƙirƙiro shi. Tunda kamar yadda muka sani kowane abu akwai yana da farko, kuma ko kamar yadda kowane abu yana da ƙarshe. To haka nan shi ilimin sarfu daga ina ya faro, menene, waye ya ƙirƙiro ilimin sarfu? Wannan shine nukɗan mu na uku. Wadda nukɗa ta huɗu, abinda za mu yi magana a kansa na huɗu shine menene masail na ilimin sarfu. Bi ma'ana shi ilimin sarfu me ya ƙunsa a cikinsa, wannan kenan. Sai kuma za mu ga na biyar, muna da nukɗanmu ita ce menene amfanin ilimin sarfu. Kamar yadda mai hankali baya aikata komai ba tare da ya san menene amfaninsa, menene fa'idan wannan abun da nake aikatawa ɗin ba.
To dole za mu san yanzu mu duba mu ga menene fa'idan ilimin sarfu, menene amfaninsa. In mutum ya karanci ilimin sarfu, da me zai karu, wani fa'ida, wani natija zai samu. Wannan sai kuma nukɗanmu na, ina ga wannan na uku, na huɗu, samara shine na biyar, ta shida shine shi ilimin sarfin kansa daga ina ake ɗebo shi, bi ma'ana ina ne masdarinsa. Tunda kowane abu za mu ga kaman ilimin nahawu, kaman yadda muka sani, yana fitowa ne, ana tsamo ƙa'idojinsa ne daga littafin Allah madaukakin sarki, maganganun Larabawa, waƙoƙinsu misali na jahiliya, nasar ne ko shi'ir da suke da shi, a ciki ake ciro istiqra'i, a samu a yi istiqra'i a ciro ƙa'ida. Tunda kamar yadda muka sani su Larabawa ba wai suna magana ba ne da ƙa'idoji. Su wannan ilimin nahawun da ilimin sarhu ba wai sun san shi ba ne, ba su da alaka da shi. Kawai kamar misali Bahaushe ne yayi magana. To don haka in kana so ka yi magana irin maganan Bahaushe, to dole ka dubi yaya Bahaushe yayi magana sai ka yi amfani da shi. Kamar yadda za mu ga a Hausa misali muna bambance zamiri, muna bambance ya ake amfani idan namiji ne, yaya kuma ake amfani da magana idan mace ne. In mace ce zaka ce kamar yadda zaka ce kai, ka kuma ce ke. To za mu ga wasu yarurrukan ba su da wannan. To dole ka dubi masu yaren yaya suka yi sai ka aikata. To shi ilimin sarfu a ina ake ɗebo shi? Wannan bi ma'ana masdarinsa da me yayi ittisali, inda ya zama daga nan a nan ne za a yi istiqra'i misali a ɗebo. Wannan shine nukɗan mu na shida. Sai kuma nukɗa ta bakwai shine zai zo ya yi mana magana akan cewa to shi ilimin sarfin kansa menene hukuncin Allah Maɗaukakin sarki akan ilimin sarfu? Bi ma'ana yanzu shi ilimin sarfu haramun ne, kaga sai mu guje shi. Wajibi ne, sai zama dole mu aikata shi. Mustahabbi ne, yana da kyau, wanda yake son lada zai karanci ilimin sarfu, wanda baya son lada ba zai karanta ba. Makaruhi ne, kaga wanda yake da tsantseni da taka tsantsan sai ya guje shi, wadda kuma yake ganin ba sai ya ɗanyi tsantsenin ba dai a tsaya daga haramun haramun, ba sai an matsa an takura kai an ce sai an guji makaruhi ba, to sai ya zama yana aikata shi. In kuma mubahi ne, to zai zama mutum yana da zaɓi ya aikata ko kar ya aikata. Wannan a ɓangaren fikihu kenan, tunda dama kamar yadda muka sani dukkan wani abu da muke da shi, ƙarami ne ko babba, dogo ne ko gajere ko mara tsayi kenan, ko ma wani irin abu ne, dole ne Allah Maɗaukakin sarki ya zama na cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hukunci akan wannan abu. Wannan sai dai idan mutum zai iya zama ya sani, zai kuma iya yiwa ya zama bai sani ba. Amma ba wata ƙaziyya, ba wata mas'ala face Allah Maɗaukakin sarki yana da hukunci a kanta. Haramun ne, wajibi ne, makaruhi ne, mustahabbi ne da sauransu. To shi ilimin sarfu in mun zo tunda a kansa muke magana, shi menene hukuncin Allah akan ilimin sarfu? Wannan na shida kenan. Za mu ga zai bayyana mana cewa wajibi ne da wani yake iya ɗaukewa wani. Sai kuma zai zo yi mana magana a ƙarshe na shida, sai kuma na bakwai wadda zai zo ya yi magana akan gine-ginen ilimin sarfu. Tunda kamar yadda muka sani shi ilimin sarfu abun da yake yi shine yana ba da ƙa'idoji ne da su waɗannan ƙa'idojin ne za ka gina kalma, da su waɗannan ƙa'idojin ne za ka kiyaye yadda za ka yi rubutu, za ka rubuta kalma. Misali za ka rubuta ƙala, to ai asalinta ƙawala ne, shin za ka rubuta ƙawalan ne ko ƙala za ka rubuta? Da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. To wadda zai zo ya gaya mana cewa shi in an ce abniya kamar bina gini kenan na sarfu. To shi a nan zai zo ya gaya mana cewa ginin ilimin sarfu ya dogara ne da irin misali, shin a nan wurin wasali za a yi, a nan wurin ɗauri za a yi a cikin kalma kenan. Kuma wani harafi za a fara sawa a farko kafin sai wani harafi ya biyo baya, tartibi kenan, ta yaya za a shirya haruffan. To wannan sai kuma ya zo ya gaya mana cewa misali yaya za a shirya da, tunda za mu ga cewa suna ba da ma'auni wadda akan wannan ma'aunin ake ɗora kowace kalma. Misali za mu ga muna da fa'ala wadda shi wazani ne, ma'auni ne wadda za ka ɗora duk wani wadda yake kan wannan wazanin irin a wannan ma'auni ɗin. Za ka ce misali kataba yana wazani ne na fa'ala, to kaga wannan fa'ala ta zama ma'auni.
To da ire-iren waɗannan abubuwan wadda insha Allahu ta'ala da yardansa da taufiƙinsa in mun shiga ciki za mu gani. Sai kuma abin da zai magana a kansa na ƙarshe a wannan maudu'i shine zai yi magana a kan me ake nufi da kalma. Tunda za mu ga cewa cikin shi ilimin sarfu ɗan uwan nahawu ne, shi ma maudu'insa abin da yake tattaunawa a kai shine kalmar larabci. To amma yanzu me ake nufi da kalmar ma tukunna? Wanda waɗannan su ne nuƙat ɗin da za mu yi magana a kansu. Nukɗa ta farko za mu ga menene shin sarfu yana da wani suna ko bayi da shi? Zai gaya mana cewa akwai wani sunan. Za ka iya cewa sarf, za kuma ka iya cewa at-tasrif. Misali, wannan kana da zaɓi. Wannan nukɗa ta farko kenan. Sai kuma nukɗa ta biyu da muka yi magana a kai, kasa ilimin sarfu gida biyu. Muna da ɓangare ilmi, muna da ɓangare amali. To ɓangare na aiki wadda shine practical, shine zai zo ya gaya mana cewa abinda ake nufi da ɓangaren practical na sarfu shine mene? Bi ma'ana in kana so ka dubi ilimin sarfu a waje a fili, abinda ake nufi da shi shine caccanzawan wani asali guda ɗaya. Bi ma'ana za a ɗauki kamar fi'ili misali, sai ya zama na cewa wannan fi'ilin ana caccanza shi da sigogi mabambanta, sai ya zama wannan sigogin da ake caccanza ilimin sarfu da shi an mai da shi ta wata fiskan daban ta yadda zai ba da wani ma'anan na daban. Misali za mu ga cewa muna da misalin kataba, kataba wannan fi'ili ne, ya rubuta kenan. To fi'ili yanzu in mun ɗauke shi a matsayin asali, kamar yadda muka sani akwai saɓani tsakanin malamai, duk da wannan ba shine muhimmi a wurinmu ba, akan cewa menene asali, masdar ne ko fi'ili ne. Amma yanzu mu ɗauki fi'ili akan ita ce asali. To yanzu in muka ɗauki fi'ili a matsayin ita ce asali, to yanzu wannan asalin kataba in mun ɗauke shi, za mu ga in muka dubi ɓangaren ilimin sarfu a ɓangaren ɗabbaƙa shi a waje, za mu ga cewa shine mu canza wannan kataban zuwa ga sigogi mabambanta domin mu samar da wasu ma'anoni mabambanta. Misali za mu ga cewa shi wannan kataba ɗin za mu iya mai da shi katib, sai ya zama mene a sigan ismul fa'il. Wannan na farko kenan. Za mu iya mai da shi maktub, wani sigan ne na daban, amma za ka ga madda ta kataba, harufan da ke cikin kataba duk suna cikin nan, amma sai ya zama an yi ƙari, an yi abun da aka yi, sai ya zama an canza sigan. Daga kataba aka ciro katib, aka ciro maktub da sauran siyar sigogi da za mu iya cirewa daga cikin lafazin kataba misali. To kaga wannan shine ilimin sarfu a aikace, shine ka caccanza asali kwara ɗaya zuwa ga sigogi mabambanta, zuwa ga misalai mabambanta, saboda wani ma'anan da kake so ka isar, wadda wannan ma'anan ba zai isa ba sai ta hanyar wannan caccanzawan da za ka yi ɗin. Tunda yanzu kana da kataba ya rubuta, sai kana so ka ce marubuci, yaya za ka yi ka ce marubuci? Ba zai yiwu maka ka ce marubuci ba sai ka yi amfani da sigan ismul fa'il, sai ka ce katib. Wannan ne zai baka daman ka iya amfani da ka isar da ma'anan marubuci. Abun da aka rubuta, ina so in ce abun da aka rubuta a larabci. To za mu ga cewa ba zai yiwu in ce abun da aka rubuta ba in dai ba na yi amfani da sigan ismul maf'ul ba, sai ya zama na ce mene? Maktub. To kaga kenan wannan sarfu shine, wannan shi ake nufi da ilimin sarfu, amma ta ɓangaren practical, a aikace. Wannan ɓangare na farko kenan. Sai kuma ɓangare na biyu na ilimin sarfu shine na ilimi. Shi kuma ilimin sarfu a ɓangaren ilimi in muka dube shi za mu ga abun da za mu iya samu shine wani ilimi ne da zai baka ƙa'idoji. Wani ilimi ne da zai baka, ta dalilin wannan ilimin zaka san wasu ƙa'idoji. Ta dalilin waɗannan ƙa'idojin kuma zaka san yanayoyi na kalmomi. Shin wannan kalman ya ya kamata ta kasance? Saɓanin in baka karanci ilimin sarfu ba. Misali, za mu ga cewa muna da fariha. Fariha akan wani wazani take, tana wazanin fa'ila ne. To anan in ka lura da kyau za ka ga cewa fariha fa'ila haka ne. To amma mudari'in fariha yaya za ta kasance? Kaga wannan kana da buƙatan ilimin sarfu anan. Me yasa? Saboda ainul fi'il din a farko ka yi masa kasra, amma in ka je mudari'i ba haka za ka yi ba, fatha za ka yi masa. Za ka ce fariha yafrahu, ya yi farin ciki, Yana farin ciki ko zai yi farin ciki. Kaga wannan ta dalilin ilimin sarfu ne zaka san ta yaya zaka yi mu'amala da waɗannan abubuwa ɗin. To ilimin sarfu a ɓangaren ilimi shine zai baka wannan ilimi ɗin, da wannan ilimi ne zaka san yanayoyi na kalmomi, ta yaya ya kamata ka karanta su, ta yaya ya kamata ka rubuta su, ta yaya ya kamata ka yi mu'amala da su. To ta wannan fiska kenan. Wadda kuma kamar yadda muka sani, ilimin nahawu shi ma magana yake akan kalmomin Larabci, amma shi ilimin nahawu yana dubi ne zuwa ga ƙarshen kalmar Larabci, saɓanin ilimin sarfu, shi yanayin kalman yake dubawa da yadda ake gina kalman. Wannan kenan, kaga kenan muhallin su ba ɗaya ba. Sai kuma nukɗar mu ta biyu wadda muke so mu yi tafsiri akan ta shine mawdu'in ilimin sarfu. Menene mawdu'in ilimin sarfu? Zai gaya mana cewa mawdu'in ilimin sarfu shine lafazi na Larabci, lafuzan Larabci. Amma lafuzan Larabci irin ilimin nahau kenan, sai in ce maka a'a, ba irin ilimin nahau ba. Shi ilimin sarfu mawdu'insa kalmar Larabci ne, amma fiskan da yake dubawa shine yanayoyi na kalmomin. Shin ainul fi'il din kasra za a ce, fa'ila za a ce ko fa'ula, fa'ala za a ce, mudari'insa yaf'alu ne ko yaf'ilu ne ko yaf'ulu. To kaga wannan shi ta wannan fiskan shi yake dubawa, sabanin ilimin nahau da ke kallon ƙarshen kalma ɗin, da sauran misalai da za mu gansu a nan gaba insha Allah ta'ala. Kuma zai zo ya bayyana maka cewa wannan kalmar sahiha ce, ingantacciya ce, ko kuma tana da ciwo, tana da matsala a tare da ita. Misali, ba rashin lafiya na asibiti ba, ciwo wadda zai zo ya bayyana a nan me ake nufi da illa na kalma, ya zama tana da illa, tana da matsala. Jayyid. To wannan kenan. Kuma shi ne zai zo ya bayyana ma duk mawdu'insa ne kenan, zai zo ya bayyana maka shin wannan harafin a cikin wannan kalman harafin asali ne ko kuma harafin ƙari ne. Tunda muna da haruffa na asalin kalma, misali zaka ga in kace kataba, dukkan waɗannan haruffan na asali ne. Yaya aka yi na sani? Ilimin sarfu ne ya gaya mini. In na ce aktaba misali ko af'ala, wannan hamza ɗin ta ƙari ce. Ya aka yi? Ilimin sarfu ne ya ce min wannan harafi na ƙari ne, ba na asali ba ne. To kaga yanzu kenan idan mutum ya karanci ilimin sarfu zai iya gane cewa wannan harafi na asali ne, wannan harafin kuma ba na asali ba ne, harafin ƙari ne. To kaga kenan ilimin sarfu yana da matuƙar muhimmanci. Sai kuma nukɗan mu ta gaba shine zai zo, wannan duk a dunkule kenan kafin mu zo mu karanta. Nukɗan mu ta gaba shine zai zo ya gaya mana cewa wane ne ya ƙirƙiro ilimin sarfu. Za mu ga zai gaya mana cewa wani ne da ake gaya wa Mu'adh bin Muslim, shine ya ƙirƙiro ilimin sarfu, shine ya sanya ilimin sarfu. Amma sai kuma a gaba za mu ga ya ce mana sai dai an ce, duk da malamai suna cewa inda aka ce ƙil to magana ce za'ifiya wadda tana da rauni. To amma duk da a haƙiƙa shine za mu ga cewa magana ce mai ƙarfi, amma shi ya ce ƙil, ya bi ma'ana ya kawo ta tasigan cewa magana ce mai rauni, amma magana ce mai ƙarfi. Zai bayyana maka cewa magana ce mai ƙarfi. Ta yaya zai zama magana ce mai ƙarfi? Saboda shi ilimin nahau da ilimin sarfu a farkon al'amari, bi ma'ana tunda kamar yadda na faɗa a baya, Larabawa ba ruwansu da wani ƙa'ida a farkon al'amari. Sai dai daga baya, bayan kaman bayan sadrul Islam kenan, bayan musulunci ya karɓu, ya samu muhalli, ya zauna, sai ya zama na cewa ana samun mutane masu yaruka mabambanta, Farisawa ne wadda suke daga Rom ne, da wasu mutane mabambanta waɗanda suke magana da wasu yarukan, sun musulunta, kuma sai ya zama sun zo cikin Larabawa sun zauna. To shi kuma zama na yau da gobe akwai tasirin abokin zama da zai yi wa abokin zamansa. Sai ya zama na cewa Larabawa cakuduwansu da waɗanda ba Larabawa ba ya sa sun fara sako-sako da yaren, ya sa ana samun kurakurai a cikin maganganunsu, ya sa wasu kalmomin ba na Larabci ba ne amma sun shigo da shi cikin Larabci suna amfani da shi. To ire-iren waɗannan abubuwan har ya zama na cewa akwai ƙissa shahararriya wadda ke akwai ƙisoshi ire-iren waɗannan da yawa, wadda ya zama na cewa wasu suna ba da labarin wani sahabi ne da yassa, wasu kuma suna cewa a Imam Ali ne alaihi salam ya shigo masallaci sai ya ji wani yana karatu, sai ya karanta wata aya, sai ya zama ya kauce haka ba daidai ya karanta ba. Duk ta dalilin rashin sanin ilimin sarfu Ko ilimin nahau, sai ya zama an canza wasali kenan. To canza wasalin kuma sai ya zama ya lalata ma'anan gaba ɗaya. To jin haka da Imamu Ali alaihi salam yayi, sai ya zama na cewa yayi wa ɗaya daga cikin sahabbansa ishara, ya umarci ɗaya daga cikin sahabbansa da cewa waɗannan zai ba shi ƙa'idoji, da waɗannan ƙa'idojin ya bi ta irin wannan hanyar ya assasa wasu ƙa'idojin domin ya zama na cewa ana mu'amala ko ana amfani da waɗannan ƙa'idojin domin inganta magana a harshe. To wannan shine kamar yadda wannan shahararren abu ne yadda malamai suke faɗan asalin ilimin nahau, daga haka ya faru. Imam Ali ya gaya wa shi wannan sahabinsa wadda ake gaya wa Abul Aswad Du'ali ƙa'idoji, har yake gaya masa unhu hazan nahau, ka bi wannan hanya ɗin kenan. Shi kuma ya ci gaba da bin wannan hanya ɗin, ya assasa ƙa'idoji na ilimin nahau. To da ilimin nahau a wancan lokacin da ilimin sarfu wasu abubuwa ne da suke haɗe guda ɗaya. Muhim su ƙa'idoji ne da za su kiyaye ka wajen canza wasali ko kuma ɓata kalma ta larabci. To kaga kenan ilimin sarfu da ilimin nahawu sun fito ne daga wane? Sun fito ne daga Imamu Ali alaihi salam ta hanyar umarnin da ya ba wa sahabinsa da yin wannan aiki ɗin. To wannan kenan. Sai kuma ya zama na cewa bayan an ci gaba malamai suna ta abubuwa, ilimin yana ta bunƙasa, ilimin nahau kenan, tunda da ba a san wani sarfu ba. Sai daga baya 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 kusa kusa kenan in muka dubi wancan zamanin, sai ya zama na cewa malamai sun ga to ai a cikin wannan ilimin nahau, tunda da dun nahau ne kawai, an ce masa nahawun ne saboda ma maganan Imam na cewa un hazan nahau, un hazan nahau. To kaga yanzu in ka lura zaka ga cewa ilimi ne kwara ɗaya. To amma malamai sai suka ga cewa to ai a cikin wannan ilimin nahawun za a iya cire wani ilimin na daban wadda za a kira shi da ilimin sarfu, na caccanzawan kalma kenan da sauran abubuwan da suka yi kama da haka. To sai ya zama irin su Mu'az bin Muslim sun yi juhudi, sun yi ƙoƙari wajen tantance tsakanin mas'alolin ilimin sarfu da kuma mas'alolin ilimin nahau. To wannan shine aikin da su waɗannan bayan Allah suka yi, shine sun bambance tsakanin, sun tantance tsakanin ilimin sarfu da ilimin nahau. Bi ma'ana sun ciro wasu masail daga cikin ilimin nahau waɗanda suka yi ishtiraki, suka yi tarayya a wasu abubuwa, sai suka ce to ai waɗannan za a iya sanya musu ilimi mai zaman kansa, sai aka kira shi da ilimin sarf. To wannan kenan. Wannan abun da ya shafi wanda ya kirkiro ilimin sarfu kenan. Sai kuma za mu ga cewa ya gaya mana masail ɗin ilimin sarfu. Menene mas'alolin da ilimin sarfu yake tattaunawa akai? Za mu ga cewa zai gaya mana cewa ƙa'idoji ne kawai da za a ambata. Wasu ƙa'idojin za a ambace su ne a fili, wasu kuma za a ambace su ne a dunkule. Wannan shine abin da masail ɗin ilimin sarfu. Sai kuma fa'idan ilimin sarfu, zai gaya mana cewa fa'idan ilimin sarfu shine kiyaye harshe daga kuskure wurin furta kalmomin larabci. Maimakon ka ce ƙawala, ba zai yiwu ka ce ƙawala ba in ka san ilimin sarfu, za ka ce ƙala. Wannan kenan da sauran wasu abubuwa ire-iren waɗannan. Kuma wannan na farko kenan. Na biyu kuma zai kiyaye ka wurin sanin cewa ya za ka rubuta kalmar larabci. Za ka iya kiyaye dokoki na larabci in dai ka san ilimin sarfu. To wannan shine fa'idansa na biyu. Zai kiyaye harshenka, ba za ka yi kuskure ba wurin furta kalmomi, kuma zai kiyaye harshenka wajen kiyaye dokoki na larabci. To kaga waɗannan fa'idoji ne masu muhimmanci. Saboda mene? Saboda wadda ya fahimci, ya iya kiyaye harshensa ko kuma ya iya fahimtan ƙa'idoji da dokoki na larabci, wannan shine zai iya fahimtar me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a cikin Alƙur'ani mai girma, menene ma'anan ayoyin Alƙur'ani mai girma. Shine kuma zai iya fahimtan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kaga wannan amfani ne mai kyau da duk wani mai hankali zai ba da lokacinsa akan wannan al'amari din in ya zama ɓangaren sa ne. Sai kuma hukuncin Allah. Menene hukuncin Allah akan ilimin sarfu? Zai gaya mana cewa wajibi ne ilimin sarfu, kowa wajibi ne a kansa ilimin sarfu, amma wajibi ne da wani yake iya ɗaukewa wani. In wasu suka tashi suka karanci ilimin sarfu, zai zama sun hutar da sauran su, ba sai sun karanta ba.
Ba kuma an ce in wani ya karanta kai kar ka karanta ba ne, a'a, kawai dai wajibi ne da wani yake iya ɗaukewa wani. To kuma shi aikin alkhairi rigaye ake yi a kansa, kowa yana so ya zama shi ne ya zama yayi ɗin. To wannan kenan. Sai kuma shi abu na ƙarshe da zai, ko kuma na kusa da ƙarshe wanda zai yi magana a kansu shine abniya, wadda shine gine-ginen kalma na ilimin sarfu, wadda shi kuma zai gaya mana cewa abun da yake lura da shi shine yaya za a yi wasali, yaya za a shirya haruffan larabcin, haruffan kalma kenan. Wannan da ya zuwa ƙarshe da kuma yi bayani a kansa a baya tafsir. To abin da ya rage mana kawai shine mu karanta mu ga mu ɗabbaka ibara kenan na shi malamin, inda ya fara da cewa muqaddimatun, muqaddima, sai ke cewa as-sarfu. Wannan shine ilimin sarfu kenan. Wannan lafazi na sarfu a kansa zai yi magana, sai yake cewa wa yuqalu lahu at-tasrif. Kuma wannan ilimin na sarf da muka sani ana iya ce masa at-tasrif. Sai yake cewa huwa lughatan, shi wannan at-tasrif din ko as-sarf a lugha, in ana magana ne akan lugar larabci kenan, sai yake cewa at-taghayyur shine caccanzawa. Kamar yadda za mu ga ana iya amfani da shi hatta a larabcin yau da kullum. Sarrif li hadha, bi ma'ana yanzu ka ba mutum kuɗi ka ce ya canza maka, sarrif li hadha misali. To kaga wannan kenan. Sai kuma sai ke cewa wa minhu, daga cikin wannan na wannan ma'anan kenan, tunda yanzu zai kawo mana kenan inda aka yi amfani da sarf ko tasrif a matsayin taghayyir. Shi yasa yake cewa daga ciki akwai tasrifur riyah, wadda Allah madaukakin sarki ya yi amfani da wannan a cikin Alkur'ani mai girma akan caccanzawan iska, aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Sai kuma yake cewa tasrifur riyah, me ake nufi da tasrifur riyah? Ai taghayyiruha, caccanzawanta. Wannan kenan. Wannan ya kammala da maganan ilimin sarfu a ɓangaren tasmiya da kuma ɓangaren lugha. Shin zaka iya, akwai yana da wani suna yanzu mun samu cewa yana da shi. Menene ma'anansa a lugha? Mun san shine taghayyir. Wannan ta ɓangare na farko kenan. Sai kuma mun ce dama yana da ɓangarori, yana da reshoshi a nukɗa ta farko. Sai kuma yake cewa wastilahan, ma'anan ilimin sarfu a istilahi a wurin malaman sarfu kenan. In malamin sarfu ya ce sarf ko at-tasrif, me yake nufi? Sai yake cewa yana da ma'anoni guda biyu. To yanzu mu ɗauki ma'anansa na farko. Sai ke cewa bil ma'anal amali, amma ilimin sarfu ta fiskacin aiki, in kana so ka ɗabbaƙa shi a waje a aikace, sai ke cewa tahwilul aslil wahid, canzawan caccanza asali guda ɗaya ila amthilatin mukhtalifa, zuwa ga misalai mabambanta. Wannan ilimin sarfu a ɓangaren aiki kenan, a ɓangaren tatbiki, a ɓangaren practical, caccanzawan wani asali guda ɗaya zuwa ga misalai mabambanta, lima'anin maqsuda, sai dai sakamako ko saboda wani ma'ana da ake da nufin a isar da shi. Kamar yadda na faɗa baya cewa ba zai yi ka isar da wasu ma'anonin ba sai ka caccanza sigogin. Shi yasa yake gaya mana cewa wannan ba fa caccanzawa ne kaɗai yadda ka ga dama kawai ka canza ba, a'a, saboda wani ma'ana ne da kake so ka isar. Wannan ma'anan sai yake cewa la tahsilu illa biha, ba zai yi ka isar da wannan ma'anan ba sai ta dalilin wannan caccanzawan da zaka yi. Sai yake cewa ka ismail fa'il wal maf'ul, kaman ismul fa'il da kuma ismul maf'ul. Ismul fa'il shine kaman katib da muka ba da misali, marubuci. Ismul maf'ul kuma shine kaman maktub da muka ba da misali da shi. Sai ke cewa wa ismut tafdhil, haka nan ismut tafdhil. Menene ismut tafdhil? Wani suna ne a larabci wanda yake nuna fifiko tsakanin abubuwa. Misali muna da alim, malami, muna da kuma wadda a malaman ya zama na cewa ya fi wani malunta, ya fi wani ilimi, sai mu ce wannan shine alim, wannan kuma za mu ce masa a'lam, wadda shine ya fi ilimi din. Wannan kenan. Sai yake cewa shi wannan shine ismu tafdhil kenan. Wattathniya, haka nan kuma Shi daga cikin sigogin da za ka iya caccanzawa zuwa gare su akwai tasniya, wadda shine suna na abu biyu. Misali, kana da muslim guda ɗaya, za ka iya cewa muslimani ko muslimaini. Kaga wannan guda biyu kenan, musulmai biyu. Ya danganta daga muhallin da ya zo a i'rabi. Sai kuma yake cewa wal jam'a, haka nan kana da sigan jam'i, za ka iya cewa muslimuna misali ko muslimina, ya danganta daga muhallin da ya zo a ɓangaren i'rabi. Sai ke cewa kuma waɗannan ba wai sun ƙare ba kenan, a'a, wannan misali ne kawai ya baka. Shi yasa yake ce mana ila ghairi zalik, zuwa ga ma wasu da ba waɗannan wanda na kawo ba, akwai wasu kenan wadda ban kawo ba. Wannan kenan ɓangaren sa na ma'ana kenan ta ilimi, a afuwan, ta amali, aiki kenan. Sai ke cewa wa bil ma'anal ilmi, yanzu kuma za mu yi magana akan ilimin sarfu ne, amma duba zuwa ga ɓangaren sa na ilimi, a ilimance kenan. Sai yake cewa ilmun, shi wani ilimi ne, bi usulin, da wasu ƙa'idoji. Ilimi ne da wasu ƙa'idoji, bi ma'ana shi wannan ilimin sarfu ɓangarensa na ilimi, shi abun da ya ƙunsa ilimi ne da wasu ƙa'idoji. Abun da zai baka ilimi ne da wasu ƙa'idoji, bi ma'ana za ka san wasu ƙa'idoji, zai sanar da kai wasu ƙa'idoji, za ka samu wasu ƙa'idoji a cikinsa waɗanda da waɗannan ƙa'idojin yake cewa yu'rafu biha, wanda da waɗannan ƙa'idojin ne ake sanin mene? Ahwalu abniyatil kalima, yanayi na gine-ginen kalma. To za mu ga cewa yanayi na gina kalma irin na nahau kenan. Sai ke cewa a'a, ba irin na nahau ba, allati laysat bi'rabin wala bina, wadda wannan yanayin da ake magana a kansan yanayi ne ba fa i'rabi ba, ba kuma bina'i ba. Me ake nufi da i'rabi? Me ake nufi da bina? Shine a ɓangaren ilimin nahawu muna da i'rabi, wadda shine caccanzawan ƙarshen kalma. Wani lokaci ka ganta marfu'i ka ce ja'a zaidun, wani lokaci mansubi ja'a ra'aitu zaidan, wani lokaci majruri zaka ce marartu bi zaidin. To wannan shi ake kira da i'rabi. Bina'i fa shine kaga kalma tana nan yadda take, bata caccanzawa, kamar harufa gaba ɗayansu su ginannu ne, ba sa caccanzawa, da sauran abubuwa waɗanda suke ba sa caccanzawa. To ba irin wannan muke magana ba, a'a, muna magana ne akan irin halayen kalmomi waɗanda muka faɗa a baya na shin ta wani siga za ka karanta, fa'ala ne, fa'ila ne, fa'ula ne, yaf'alu ne, yaf'ilu ne, yaf'alu, da sauran waɗannan sigogi da ake karanta kalmomi ko ake mu'amala da kalmomin Larabci ta hanyar wannan siga ɗin. Sai kuma magana akan mawdu'insa, sai yake cewa wa mawdu'uhu, mawdu'in ilimin sarfu shine mene? Al-alfazul arabiyya min haythu tilka al-ahwal. Mawdu'in ilimin sarfu, abinda ilimin sarfu yake tattaunawa a kansu, ko kuma mawdu'in ilimin sarfu shine mene? Lafuzza na Larabci, amma ta wancan fiskan halayen da aka faɗan, tasniya ne, jam'i ne, ismul fa'il, ismul maf'ul, da sauran abubuwa da ya riga ya ambata mana. Wannan shine mawdu'in ilimin sarfu. Kalmar Larabci ne, amma ta fiskan shin siga wace siga ce, sigan madhi ne ko sigan mudari, sigan ismul fa'il ne ko sigan ismul maf'ul, da sauran sigogi da muke da shi. Sai yake cewa misali akan haka kasihhati wal i'lal, kaman shin wannan kalmar ingantacciya ne ko kuma tana da illa, wal asalati waz ziyada, shin wannan harufan harufa ne na asali ko kuma harufa ne na ƙari, wani hawiha, da kuma makamantan waɗannan misalai ɗin. To wannan shine mawdu'in ilimin sarfu. Sai ya ci gaba da cewa amma ka lura sosai, wa yahtassu bil asma'il mutamakkina, wannan magana da duk ake yi ya keɓanci sunaye ne waɗanda suke mu'rabai. Suna mutamakkin shine suna mu'rab wanda ya ƙarshen sa yake caccanzawa kenan. Sai ke cewa wal af'alil mutasarrifa, da kuma fi'ilai waɗanda suke mutasarrifai ne, ba jamidai ba. Da muna da fi'ili jamid, muna da kuma mutasarrif. Muna da fi'ili mushtaq, wannan mutasarrif, muna da mushtaq, muna da jamid, muna da mutamakkin wanda shine mu'rab. To yanzu anan abun da ke magana a kansa shine wannan magana da ake yi na sarfu.
Abunda ilimin sarfu yake bincike a kai. Mawdu'in ilimin sarfu su ne sunaye amma mu'rabai. Af'al kuma muna buƙatan mutasarrifai ne. Jayyid. Sai ke cewa wa ma warada. To yanzu a nan za ka iya yin ishkali, ka ce to ai mun ga cewa akwai kalmomi waɗanda suke ba mu'rabai ba ne, amma abun da yake faruwa za mu ga cewa an yi musu tathniya, an yi musu jam'i. To a nan zai kare wannan ishkalin, zai ture wannan ishkalin, sai yake cewa wa ma warada min tathniyati ba'd al asma. Abun da ya zo a larabci zaka ga wasu sunaye ba mu'rabai ba ne amma an yi musu sigan tasniya. Kamar me nake nan? Sai ke cewa tathniyati ba'd al asma'il mawsula wa asma'il ishara. Zaka ga kaman ismul mawsul mabniyi ne, ismul ishara mabniyi ne, amma kuma akwai tathniya akwai jam'i. Zaka ce hadhani, zaka ce alladhaini misali. To ya aka yi aka samu wannan? Sai yake cewa wa jam'uha, haka nan kuma zaka ga cewa suna da jam'i. Zaka ce ha'ula'i misali. To kaga suna da jam'i. Sai yake cewa wa tasghiruha, kuma suna da tasghiri, ana kankanta su. Tasghiri shine a kankanta abu. Abdullah zaka ce Ubaidullah, ka kankanta shi kenan, wannan kenan. To zaka ga sunaye ginannu amma suna da irin wannan sigogin. Ya aka yi haka? Sai yake cewa fasuriyun la haqiqi. Su a shakali ne, a zahiri ne kawai aka yi musu wannan canje-canjen, amma a haƙiƙa ba su da haƙƙin a yi musu wannan canje-canje ɗin. Don haka wannan kar ya dame ka kenan. Yana nan tabbatacce cewa mawdu'in ilimin sarfu shine kalmomin larabci, amma wasu irin kalmomin larabcin? Sunaye mu'rabai, af'al kuma mutasarrifai. To kaga kenan sunayen da ba mu'rabai ba da kuma af'al ɗin da ba mutasarrifai ba, to ba zai yi su shigo cikin mawdu'in ilimin sarfu ba. Zai iya yiwa kaga sun shigo, kaman ismul ishara da ismul mausul suna da tasniya, suna da jam'i. To wannan a zahiri ne kawai aka yi musu, a suransu, a shakalinsu, amma a hakika ba su da wannan haƙƙin, kawai dai a zahiri ne aka yi musu hakan. To insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A karatunmu na gaba za mu tashi akan wadi'uhu, wane ne ya kirkiro ilimin sarfu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي.